Sai dai ɗan abin da nake so na ƙara da shi, jama'a. Jama'a, mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Ƙasan nan ta kusa hin ƙarhinmu gaba ɗaya. Ta kusa gagaranmu gaba ɗaya. Wanda kuna ji cewa aka yi wai 'yan ta'adda sun kwantar da abin nan ko har guda uku aka ce sun ture arewacin Najeriya. Kuma wannan ƙarahunan arewacin Najeriya kawai akwai su, har kudu babu su, amma ba mu taɓa jin an ce an ture na kudu ba, sai dai na arewa. Kuma wai ana cikin irin wannan halin sai ga su wasu manya daga cikin mutanen Najeriya, manya daga arewaci, wai suna cewa ai shugaban ƙasa abun da yake yana kyautawa, yana kyauta, abubuwan da yake daidai yake yi, ai 'yan ƙasan nan suna jin daɗin irin abubuwan da yake yi. Wallahi mu dai Allah ya isa da kuka faɗi haka nan, mu ba mu jin daɗin abun da yake yi. Wai cikin jin daɗi muke. Wai nan Najeriya wai cikin jin daɗi muke. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, mu ba ma cikin jin daɗi. Wannan ƙasa ba ma cikin jin daɗi. Don haka duk wanda ya je ya faɗi cewa 'yan Najeriya suna cikin jin daɗi, to ya zalunce mu, ya cuce mu, kuma ba za mu yafe mashi ba wallahi. 'Yan Najeriya ana cikin wahala, wuya, baƙan musifa, yunwa tana kashe bayin Allah haka kawai. Amma kuma ya ce wai muna cikin jin daɗi, abinda shugaban ƙasa yake daidai yake, ai wannan ya dace abubuwan da yake yi, wai don ci gaban ƙasa ne. Ina ga ƙasa ta ci gaba? Don Allah ku gaya mana wurin da ƙasa ta ci gaba a Najeriya. Wani ɓangare ne? Wajen NEPA ne wuta ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba? Wajen asibiti ne Najeriya ta ci gaba? Wajen ilimi ne ta ci gaba? Wajen tsaro ta ci gaba? To ko wajen noma aka ci gaba, jama'a? Wanda kayi kaɗan ka je gonarka. Wajen wahala kawai aka ci gaba wallahi. Wallahi wajen wahala kawai aka ci gaba. Amma wai dan ƙin Allah, kaga babban mutum bai jin kunya ya je gidan midiya ya kwala ƙarya. Bai kunya Allah, baya kunya al'umma da take cikin ƙasa. Yawa mutane ƙarya cewa wai al'umman Najeriya suna cikin jin daɗi, suna yabawa da abin da shugaban ƙasa yake. Mu kan ba mu yabawa, ba mu yaba ba, kuma ba za mu yaba ba har sai in an gyara. Idan waɗannan abubuwa an gyara, alal aƙalli ko da guda biyu cikin waɗannan abubuwa aka gyara, to za mu iya yabawa. Amma ko ɗaya ba a gyara ba, ɗaya ba a gyara ba. Kar ku manta fa, wuta tun can lokacin Buhari da ake magana wuta, cewa ake yi wai wutan Mambila ta kusa haɗuwa, saura ƙyas a bada wuta arewacin Najeriya, kowa ya wadata da wuta. Ashe ko hanya zuwa wurin ma ba a gyare ba, hanya zuwa wurin ba a share ba. Kaga an muna ƙarya a wancan mulki, wannan ma ita ake lullunkawa, ana ƙara lullunkawa. Kai.
Shi wannan ne, wannan magana yana kare kujerarsa ne kawai.
Yana kare kujerar shi ne ko? To amma ya zai yi jam'i 'yan Najeriya muna shan baƙar wahala kuma ya ci ari bakinmu ya ci muna albasa? Ai wannan zalunci ne. Zalunci ne. Ka tsaya ga zaluncin mulkinka, ba sai ka haɗa da zaluncin mu kanmu ba. Ka ari bakinmu ka ci muna albasa. Wa ya ce ma muna jin daɗi? Wallahi ba ma jin daɗi, ko alama ba ma jin daɗi. A Najeriya dai ba maganar daɗi. Yanzu wahala ake yi tantagaryarta. Kuma jin damarka shine ka dawo ka janye maganar da kai a gidan rediyo, a midiya, ka jaye wannan magana kawai. Idan dai mutum yana son ya gama lafiya, wanda duk ya faɗe ta to ya jaye ta. Cewa abun da ya faɗa cewa 'yan Najeriya suna jin daɗi, mulkin shugaban ƙasa da yake ci gaba da shi, a mulkin yayi, 'yan Najeriya suna yabawa, to ya jaye wannan kalma ya ce gaskiya abun da na faɗa ɗin nan ba haka nan yake ba. Sannan 'yan Najeriya za su yafe. Don an ci amananmu, an ci amananmu, kuma ana nan ana ci, kuma wallahi ba za mu yafe ba. Domin ba wani wanda za ka tara yanzu ya ce maka yana jin daɗin mulkin nan. Babu shi a bisa bayan ƙasa. Babu shi.
A Najeriya nan babu shi. A ce yana jin daɗin mulkin nan, ni ban san shi ba. A koya su ya su ɗin nan fa, kowanne da ka gani yana ƙoƙarin ya kare kujerar shi ne. Ai wuta ga wuta nan tana yawo cikin Najeriya ko ina, ko ina yawo take yi. Ka san iya lungun da za ta shiga? Dalilin wanda yasa aka ɗauko Buhari aka bashi mulki kenan. Kallon wuta ta tunkaro kowa da kowa. To ƙarshen ta yanzu ma wuta in ta tunkaro su a lokacin ne za su miƙe tsaye. A lokacin za su miƙe tsaye. Saboda haka wanda ya faɗi wannan magana gaskiya ya cuci 'yan Najeriya. Kuma 'yan Najeriya suna nan suna mugunya addu'a game da wanda ya faɗi wannan magana. Allah ya sanya ya tuba ya janye. Allah ya sa ya tuba ya janye. Ya Allah, kai muna maganin zalunci da azzalumai duk inda suke. Ka magance muna su ya Allah. Allah ka magance muna munafuci da munafukai. Ka magance muna kahirci da kahirai baki ɗaya innaka jawadun karim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.